Masu bibiya ta a daidai wannan lokaci, barka da fatan kuna lafiya. A yau ku samu wuri ku zauna domin mu hangi nesa cikin wasu abubuwa da suke faruwa a halin yanzu a cikin ƙasashenmu. Mu fara da wannan labari na farko. Na ga bidiyon wani ɗan Najeriya inda ya yi magana akan jirgin Najeriya da ya kasance an kama shi cikin Burkina Faso da ma wasu sojojin da suke ciki a cikin wannan jirgin da aka kama kenan. Ya fito ya nuna cewa Najeriya tana da ƙarfin da za ta iya zuwa cikin Burkina Faso domin ta amso wannan jirgin nata da ma mutanenta da ya kasance an kama cikin Burkina Faso. Sannan ce ba ma iya Burkina Faso ba, ƙasashen AES ma gabaki ɗayansu, Mali, Burkina da kuma Niger, gabaki ɗayansu Najeriya ma ta sha ƙarhinsu. To in dai da gaske ne abin yana da sauƙin aikatawa kamar yadda yake da sauƙin faɗi a baki, me Najeriya take jira da ba za ta tafi domin ta amso wannan jirgin nata ba a can Burkina Faso da ma mutanenta, in dai da gaske ne abin yana da sauƙin aikatawa kamar yadda yake da sauƙin faɗi a baki? A nan za mu gane cewa kawai abin wata gatana ce can. A zahiri babu abin da Najeriya za ta iya yi bisa ga wannan illa su jira hukuncin da ƙasar Burkina Faso za ta ɗauka bisa ga zaluncin da aka yi musu, bisa ga ta'addancin da aka yi musu. Saboda wannan za mu kira shi ne ga ta'addanci. Jirgin da ba a bashi izini ba, jirgi ne kuma wanda yake ɗauke da sojoji da ma wasu makamai, wa ya sani, sannan yake tafiya har cikin Burkina Faso, me ya kai shi a cikin Burkina Faso? Kenan wannan Burkina tana da damar da za ta iya yin duk abin da ta ga dama bisa ga wannan jirgin da ya shiga ba bisa ka'ida ba, sai gashi Allah da ikon shi kuma an kama wannan jirgin. Abu na biyu da za mu yi magana akan shi a cikin wannan bidiyo shine wannan communique wanda AES suka saki baya ga faruwar wannan lamari na kutsawar jirgin sama na soja na ƙasar Najeriya a cikin territoire ɗin Burkina Faso. Bayan wannan, AES sun fitar da wani communique inda suka ce daga yanzu duk wani appareil militaire, wani jirgi can da zai sake shiga cikin territoire na AES kenan, ko dai ya kasance Mali, Burkina ko Niger, duk wani jirgin da ba a bashi izini ba sannan ya kuskura ya shiga cikin waɗannan ƙasashe, to an ba da izinin cewa za a tarwatsa shi ne nan take. Kenan daga yanzu duk wanda aka kama da wannan, duk jirgin da ya kuskura ya shiga sannan ba a bashi izini ba, to ya sani sakamakon shi shine za a tarwatsa shi ne. A zahiri wannan communique ya zo lokacin da ake buƙatar shi. Ƙasashen AES ya kamata duniya ta san da cewa ƙasashe ne waɗanda sun tashi da gaske domin ganin cewa sun samar da ci gaba a cikin ƙasashensu da kuma tsare ƙasashensu. Abu na uku da za mu yi magana akan shi a cikin wannan bidiyo shine na ji wasu suna cewa wai wannan jirgin da aka kama a cikin Burkina Faso, jirgin da ya fito ne daga Najeriya. Sun nuna cewa wai a hanyar shi ce ta komawa Najeriya sai wannan jirgin ya samu matsala, sai suka sauka cikin Burkina Faso, saukar gaggawa kenan. Dama an ce mutum wanda yake tunanin cewa ya fi kowa wayo, to shi da kanshi ne zai tona asirin shi. Ku dubi karti yadda yake. Wannan ita ce Najeriya, wannan ita ce Benin. Lokacin da aka tada jirage daga Najeriya, sun shiga ne kai tsaye cikin Benin domin su kai hare-haren da za su iya kai domin su kashe jama'a waɗanda ba su ji ba su gani ba, waɗanda sun tashi ne domin ganin cewa ƙasarsu ta ci gaba. Yanzu bayan sun kai wannan hare-haren su a cikin Benin, a cikin Cotonou, yanzu sai aka ce wai a hanyar komawarsu Najeriya ne har suka tsintsi kansu cikin Burkina Faso saboda jirgin su ya samu matsala. Yanzu jirgin da zai koma Najeriya daga Benin, menene zai kai shi har can cikin Burkina Faso kafin ya iya komawa Najeriya? Saboda babu iyaka tsakanin Najeriya da kuma Burkina Faso, amma tabbas ne akwai iyaka tsakanin Benin da kuma ƙasar Najeriya. Sannan ma a cikin Burkina Faso ba wai iyakarta da Benin ba ne wannan jirgin ya tsaya, sai can cikin cikin Burkina Faso, a can Bobo, a can ne wannan jirgin ya tsaya. Wannan kaɗai ya isa ya nuna muna cewa zancen da suke faɗi na wai jirgin ya samu matsala ne a hanyar komawar shi Najeriya shine yasa ya tsaya a can domin su yi wata saukar gaggawa saboda a magance wannan matsalar. Wannan yana nuna muna ne cewa wannan zancen bai tabbata ba, wannan gatana ce kawai. Tabbas ne akwai abin da ya kai su cikin territoire Burkinabe.